A safiyar yau ƙasar Saudi Arabia ta ba wa mutane mamaki a harkar ƙwallon ƙafa, inda ta kawo ƙarshen nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina take yi na unbeaten, inda Argentina ta tafi wasanni 36 tana sharewa ba tare da kowace ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa sun samu nasara a kanta ba. Daga cikin wasannin da suka fafata har da wasan da suka fafata a wasansu na ƙarshe a gasar Copa America da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil, sai dai Argentina ta samu nasara a hannun Brazil ne. Sai dai Saudi Arabia ta shammaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, inda ta doke ta da ci 2-1 a farawa wasan gasar cin kofin duniya. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na gaba ɗan asalin ƙasar Brazil Antony, an tattauna da shi, inda ɗan wasan ya bada labarin kansa lokacin da yake matashin ɗan wasa kafin ya fara fafata wasa, inda ɗan wasan ya bayyana lokacin da yake matashinsa, lokacin inda ya bayyana haddashi ake cinikin ƙwayoyi wajen sayarwa da matasa wajen samun abubuwan da za su dinga buguwa, inda ɗan wasan ya tabbatar da harkar ƙwallon ƙafa ita ta canja masa rayuwarsa, ba zai taɓa mantawa da wannan damar da ya samu ba, inda ya bayyana nan gaba yana fatan matasan da suke irin wannan abubuwa da ɗabi'ar da ya yi a baya za su rungumi harkar ƙwallon ƙafa, domin ƙwallon ƙafa ita ce aba ce wadda take korewa mutum dukkan wata damuwa, wanda ya bayyana yana fatan a nan gaba ya samu nasarori da dama. Ya ce babban nasarar da yake son ya samu shine kai ƙasar Brazil wata mataki. Manchester United ta shirya tsab wajen terminating ɗin kwantiragin ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya kasance dillalin kansa. A yau aka tabbatar da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United sun zauna domin kashe kwantiragin ɗan wasa Cristiano Ronaldo, tun bayan maganganun da ɗan wasan ya fito ya bayyana akan mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Mahukuntan suna ganin za su ɗauki matakin sallamar wannan ɗan wasa ya tafi a watan Janairu, inda suke ganin za su sallame shi watan Janairu bayan ragewar kwantiragin da ya rage na watanni 6 da ya rage wa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester da Cristiano Ronaldo. Ana ganin wannan abu da ɗan wasan ya yi ya bayyana wasu abubuwa ne da suke na sirrika a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester. An cimma yarjejeniya da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ɗan wasan gaba Roberto Firmino domin rattaba sabon kwantiragi a ƙungiyar ƙwallon kafan. Firmino dai kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen shekarar 2023 ya kasance dillalin kansa. Sai dai mahukuntan ƙungiyar ƙwallon kafan sun yi duk yanda za su yi domin su ƙara wannan ɗan wasa kwantiragi ko da na tsawon shekaru 3 ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Sun cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa domin rattaba sabon kwantiragi na tsawon shekaru 3, ya ci gaba da fafatawa a matsayinsa na ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafan ta Liverpool. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Eric Maxim Choupo-Moting ya bayyana yana da yaƙini da ƙwarin gwiwa ƙasarsu ta Kamaru za ta taka matuƙar wani mataki a gasar cin kofin duniya, inda ya bayyana duk da group ɗin da aka haɗa su na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa irin su Serbia, Brazil har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Switzerland. Ya bayyana yana da yaƙinin za su fita koda a mataki na semi final ne a gasar cin kofin duniya a wannan shekara, inda ya bayyana za su yi ba wa mutane mamaki wajen taka wannan mataki. Dan wasan dai kwantiraginsa ya kusan karewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, sai na ana ganin Bayern Munich din za ta iya ƙara wannan dan wasa kwantiragi ko da na tsawon shekara guda. Duk da rashin nasarar da muka yi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland, haka ba zai ba mu dama fitowa daga rukunin da muke na gasar cin kofin duniya ba, inda za mu dangana har ga wasan ƙarshe na buga gasar cin kofin duniya, kana da ƙarshe mu lashe gasar cin kofin duniya, in ji ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico ɗan asalin ƙasa Argentina Rodrigo de Paul. Rodrigo de Paul dai ya bayyana wannan ne bayan kammala wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudi Arabia, wanda ta samu nasara a kansu da ci 2-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun bayyana suna da yaƙini da ƙwarin gwiwa ɗan wasa N'Golo Kante zai karɓi tayin kwantiragi na tsawon shekaru 2 da zai rattaba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. N'Golo Kante dai ya samu rauni inda aka yi masa aiki a ƙafarsa. Ana sa rai dai an kammala gasar cin kofin duniya ɗan wasan zai dawo ci gaba da fafata wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Sai dai dan wasan kwantiraginsa zai ƙare ne a ƙarshen shekarar nan. Mahukuntan suna da yaƙini da ƙwarin gwiwa ɗan wasan zai rattaba sabon kwantiragi ko da na tsawon shekaru 2 ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. A gefe guda, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sa ido har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ke ƙasar Faransa wajen ɗaukan wannan ɗan wasa idan dai kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen shekarar 2023, wato dillalin kansa idan ya ƙare. Bruno Guimaraes ya bayyana ba za su yi ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil kunya ba, duk da wannan shine karansa na farko na fafata gasar cin kofin duniya da zai yi, inda ɗan wasan ya bayyana za su yi duk yadda za su yi wajen kawo wannan gasa har filin wasa na Maracana, babban filin wasan da yake ƙasar Brazil.
Inda ɗan wasan ya bayyana suna da yaƙini da ƙwarin gwiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasu za ta taka har wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya. Daga ƙarshe kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta lashe wannan gasa ma. Kila wakala ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗan asalin ƙasar Canada Alphonso Davies ya fara fafata wasa a gobe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Canada za ta fara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia. Dan wasan dai ya samu rauni ne a fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, inda aka cire wannan ɗan wasa. Dan wasan ma bai bi tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Canada ba domin fafata gasar cin kofin duniya a Qatar. Daga baya dan wasan ya bi su daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich bayan ya warware daga raunin da ya samu, inda ake tunanin ɗan wasan ba lalle ne iya fara fafata wasan gobe da ƙungiyar ƙwallon ƙafan za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia a fafata wasu wasansu na farko a gasar. Madrid ta sa ido wajen ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Salzburg wanda ta ce fanawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig a farkon wannan kaka, sai dai ɗan wasan har yanzu yana ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta RB Salzburg yana fafata wasa. A ƙarshen shekara zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig domin ci gaba da fafata wasansa. Madrid tana ganin ɗan wasan dai yana da salon da zai iya fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasa domin maye gurbin Karim Benzema da rauni yake damunsa. Benjamin Sesko dai manya-manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa irin su Manchester, Chelsea har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sun yi zawarcin wannan ɗan wasa, sai dai a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta RB Leipzig ita ta samu nasarar ɗaukan shi. Tun ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland Granit Xhaka na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Switzerland sun tabbatar da ɗan wasan ya warware daga raunin da ya samu, kuma suna fatan ɗan wasan zai fara fafata wasansa a gobe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland za ta fafata. Dan wasan dai an sauya shi a wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a gasar Premier. Sai dai ko mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Switzerland ya bayyana ɗan wasan yana da ƙwarin gwiwa. Bayan taka muhimmiyar rawa a fafatawa wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila da kuma Iran a yammacin jiya, inda Ingila ta samu nasara akan Iran da ci 6-2. An yi mamakin irin jajircewar kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester Harry Maguire a wannan fafata wasan. Ake ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ita ce matsalar Harry Maguire ko kuma ɗan wasan shine matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ana ta cece kuce game da fafata wasan da ɗan wasan ya yi, inda ɗan wasan har ya taimaka aka samu nasarar zar ƙwallo, wato assist a jiyan. Ɗan wasan dai an yi mamakin fafata wasan da ɗan wasan ya yi, inda ya jajirce wajen taimakawa ƙungiyar ta ƙasar Ingila wajen samun nasara. Mahukuntan Liverpool ba sa jin daɗin abin da mai horar da ƙasar Ingila yake yi wa ɗan wasa Alex Alexander Arnold, inda suke ganin ɗan wasan da ya ci ya fafata a farko gaba da ɗan wasa Kevin Trippier a fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila. Sai dai Gareth Southgate ya fiye fafata ɗan wasan Trippier a mataki na gurbin namba 2 tun kan ɗan wasa Trippier ya dawo ya dinga fafata gurbin namba 2. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafan ya fi sanya amfani da ɗan wasa Reece James na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sai dai Reece James ya samu rauni ne, shi isa bai tafi da shi gasar cin kofin duniya ba, inda ake mahukuntan Liverpool suke ganin ɗan wasan nasu shi ya fi cancanta. Ana ganin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil Tite zai yi amfani ne da ɗan wasa Richarlison a gurbi na namba 9 a maimakon ɗan wasa Gabriel Jesus na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Shi sama mai horarwa bai da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba Roberto Firmino na gaba, inda yake son zai ba wa ɗan wasa Richarlison dama wajen fafata wasa, saboda ya fi yadda da yaƙini da ɗan wasa Richarlison a gaba fiye da sauran 'yan wasannin irin su Gabriel Jesus har ma da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Roberto Firmino, inda ɗan wasan yake ba shi gudunmawa a duk sanda yake so a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Brazil. A gobe ne Brazil za ta fafata. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗan asalin ƙasar Ingila Bukayo Saka a yammacin jiya ya karya sababbin tarihika, inda ɗan wasan ya samu nasarar zira ƙwallaye guda biyu a fafatawa wasan, har ma aka gwangwaje shi da wannan kyauta ta Man of the Match a matsayin ɗan wasan da ya fi kowa taka leda. Matashin ɗan wasan mai shekaru 19 ya samu nasarar zira ƙwallaye guda biyu ne a wasan Iran da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, inda ɗan wasan ake ganin nan gaba ɗan wasan zai iya kasancewa ɗaya daga cikin manyan 'yan wasannin da ƙasar Ingila ta dogara da su wajen samun nasarar zira ƙwallaye. Kwantiragin wannan ɗan wasa dai da Arsenal ana dab da cimma yarjejeniya bayan kammala gasar cin kofin duniya. Ana dab da cimma yarjejeniya da mahukuntan Chelsea da ɗan wasa Jorginho har ma da dillalin wannan ɗan wasa akan rattaba sabon kwantiragi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kwantiragin wannan ɗan wasa zai ƙare a ƙarshen shekara.
Chelsea dai ba ta son ta yi sake geruwa da 'yan wasanninta guda biyu masu buga mata gurbin namba 4, N'Golo Kante da kuma ɗan wasa Jorginho Fernandes, inda take ganin za ta yi amfani da ɗan wasa guda ɗaya domin ta ƙara masa kwantiragi. Barcelona duka na zawarcin waɗannan 'yan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Jorginho har ma da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan wato N'Golo Kante domin maye gurbin.